Assalamu alaikum. Izinin wannan sirrin ko karatun shine a yi subscribe, to zai yi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna yi muku barka da zuwa tashar mu mai albarka mai suna Fadar Asraru TV, domin samun ingantattun bidiyon mu masu ƙayatarwa da kuma albarka, kamar na asararu da na koyon ramli, domin ci gaba da kawo muku su yadda ya dace. To ku yi subscribe da like da zarar mun ɗora. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wannan sirrin kuma game da dafa'i mai ban mamaki ne. Da buɗe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wannan sirrin kuma game da dafa'i mai ban mamaki ne. Da buɗewar tauraro. Ko da misali wani ya maka, ya rufe maka tauraro ko ya ƙulle maka harkokinka. To duk wanda ya yi maka asirin kuma za ka gan shi a cikin barci. Sannan idan bai bari ba, abin zai dawo kansa daidai yadda ya maka. Da yardan Allah. To za a rubuta waɗannan surorin, Ƙul a'udhu birabbil falaqi zuwa ƙarshe, Ƙul a'udhu birabbin nasi zuwa ƙarshe, tabbat yada abi lahabi ita ma zuwa ƙarshe, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil ita ma zuwa ƙarshe, ƙul huwallahu ahad ita ma zuwa ƙarshe, sannan ayatul kursi ita ma zuwa ƙarshe, sai salatin nari ita ma zuwa ƙarshe. Kowace ƙafa uku uku za a yi. To in aka yi wannan rubutun kashi ɗaya kenan, sai a aje shi gefe, a wanke shi cikin ƙwarya, sai a samu faifai sai a rufe. Sannan za a ƙara wannan rubutun kamar yadda aka yi farko, shi ma na ƙul a'udhu birabbil falaqi zuwa ƙarshe ƙafa uku, ƙul a'udhu birabbin nas ƙafa uku zuwa ƙarshe, tabbat yada abi lahabi zuwa ƙarshe ƙafa uku, alam tara kaifa zuwa ƙarshe ƙafa uku, ƙul huwallahu ahad zuwa ƙarshe ƙafa uku, ayatul kursiyu ƙafa uku zuwa ƙarshe, salatin nari ƙafa uku zuwa ƙarshe. Kaga an yi rubutun kashi biyu kenan. To wannan kashi na biyu za a wanke shi da ruwa kaɗan ne. Idan aka wanke shi da ruwa kaɗan, sai a samu waɗannan itatuwan, shege katsinka da ƙaiƙayi kuma kan masheƙiya da kai ka fito. To waɗannan da busasshiyar kainuwa, waɗannan guda huɗu kenan: shege katsinka, ƙaiƙayi ka fito, busasshiyar kainuwa, sai ƙaiƙayi kuma kan masheƙiya. Idan aka same su waɗannan, sai a daka su su yi gari. Idan aka daka su suka yi gari, sai a tankaɗe. In aka tankaɗe, sai a jiƙa da wannan rubutun da aka yi na kashi na biyu wanda ba a wanke shi da ruwa da yawa ba, sai a baza shi ga tire ya bushe. To sai a fara shan wancan. Kullum aka sha sai a yi hayaƙi. Kullum aka sha sai a yi hayaƙi. Za a dinga shan ƙaramin kofi kamar bibbiyu. Kamar ga wuni dai a sha shi sau biyu. To insha Allahu, duk wanda ya maka sihiri ko ya ƙulle maka tauraron ka, to abin zai koma gare shi. To za a yi wannan ne tsawon sati guda, ana yi ana ƙara ruwa. Alhamdulillah.
Layin farko ya zama shi ne mai tsawo kamar yadda muka ce. Na biyu